Tausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na wayo ƙauna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So mugun wasa kashi na 10. Wani irin murmushi Haidar ya yi sannan ya ɗaga wa Faruk hannunsa na dama, hagunsa kuma yana bisa zuciyarsa. Yana ci gaba da tari mai ban tsoro. Da gudu Faruk ya fita, babu daɗewa ya dawo da likitoci. Faruk banda kuka babu abin da yake yi, tunanin Haidar ya fara yi ranar da suka je ofis ɗin shi, shi da Sama. Bayan ya je ya saka Sama a mota, ya dawo gaban Faruk ya tsaya don yi mishi bankwana. Abin da Faruk ya ce wa Haidar shine, gaskiya Haidar ka yi ganganci, kuma ka cuci rayuwarka, ka kashe kanka da kanka. Ni da shawarar da nake baka, Haidar, ka fita harkar yarinyar can. Don duk ranar da ta gane kai ne Haidar, lallai fa akwai matsala. Tunda kai ka san ba ta son ka. Kuma na lura kai ka faɗa son Sama. Faruk ya goge hawayen idonsa sannan ya tuno murmushin da Haidar ya yi masa, ya ba shi amsa ya ce, ƙarya ne, ban wani mutu ba, gani nan a raye, gani nan ina raye. Ina rayuwata, ina numfashi. Ina kallon ka, ka saka t-shirt da wando, ka yi askin saisaye, kuma har ka ce na kashe kaina? Wai waye ya ce maka ma matacce yana magana ne? Wani ɗan iskan ya ce maka ina son ta ne? Balle har in kashe kaina saboda ita. Bana son ta, bana son ta, bana son ta. Na tsane ta. Yarinyar can kwanan nan zan sallame ta, ta tafi ta yi jinyar zuciyarta. Ajiyar zuciya Faruk ya yi sannan ya tuno an sa ɗaya ya bawa Haidar. Abin da ya ce wa Haidar a lokacin shine, lallai, za dai ku tafi jinyar zuciyanku tare. Yana cikin tunanin ne ya ji an dafa shi, da sauri ya ɗago kanshi don ganin waye ya taɓa shi. Dakto da yake kula da Haidar ne ya gani a tsaye, don haka da sauri Faruk ya miƙe yana cewa, Dokta, ya mai jikin ne? Murmushi ya ɗauki a fuskar dakta ya dafa kafaɗar Faruk sannan ya ce, mai jiki da sauƙi. Murmushi Faruk ya ƙara yi tare da cewa, Allah ya bashi lafiya. Dokta ya ansa da amin. Wannan kenan. Sama na zaune ta zabga tagumi, tunani barkatai a zuciyarta. Banda tunanin Sahib babu abin da take yi. Lallai tana son Sahib, amma me yasa kalma mafi muni ta fito daga bakinsa har ya furta mata ita ne? Lallai babu munafikin da ya yi wannan haɗin. Fitinar ba kowa ba ne sai Haidar. Ajiyar zuciya Sama ta yi tare da yin magana da ƙarfi cewa, sai na kashe shi, sai na kashe ka. Da sauri Sama ta miƙe, kwalbar giya da ta gani a gefenta. Shi ta ɗauka ta yi waje da gudu, sai na kashe shi. Ita ce kalmar da take ta faɗa a bakinta. Ku riƙe min banza, kar ku bari ta fita mana, ‘yan iska ƙattun banza, ba ku ajiye komai ba sai dai ku ci ku kwanta ku yi bacci. Da sauri suka tashi suka yi kan Sama suna riƙonta, amma a banza don sam gaba ɗaya ta wargazar da su. Gurinta kawai, burinta ne ta ga Haidar ta kashe shi. Rikon Sama ake yi, amma wani balagaggen ƙarfi take ji da shi, yadda take ɓarar da masu riƙon nata. Kowa abin mamaki yake bashi, don haka da sauri budurwar Haidar ɗin ta koma mota, ta ɗauko koken tana zuwa ta shaƙa mata. Lokaci guda Sama ta ɗauke ɗib, sannan ta je ta kira su ta ce, ku mayar min da banza. Haka aka ɗauki Sama aka mayar da ita inda aka ajiye ta. Ajiyar zuciya Farida ta yi sannan ta ɗauki wayarta ta fara kiran Asma'u. Bayan Asma'u ta ɗauka, Farida ta ce mata, kin ga mai gonar motocin ne? Wai Haidar shine mai gonar motoci, haka mata suke kiran shi mai gonar motoci. Asma'u ta ce ban gan shi ba, amma bisa binciken da na yi, an ce min baya Najeriya. Farida ta ce, to ga dai iskan yarinyar nan, na kama banza. Asma'u ta ce, to kada ki damu sai na zo. Farida ta ce, to, sallama suka yi da juna kowanne ya kashe wayansa. Da Farida ta tashi tafiya sai da ta sake jawo masu gadin kunne akan Sama sosai, sannan ta tafi. Haka suka saka ido sosai akan Sama duk lokacin da Farida ta zo, sai ta sa an yi wa Sama lallausar fitar hayyaci. Sannan a ce mata ina Haidar. Magana ɗaya Sama take cewa shine ita ma neman Haidar ɗin take yi ta kashe ɗan iska. Don duk duniya babu jakan da ta tsana irin Haidar. Kallon Farida Sama ta yi sannan ta ce, idan kin yi waya da Haidar ɗin ki ce mishi Sama ce.
Sai ta ga bayan shi. Kallon ƙasa da sama Sama ta yi wa Farida, sannan ta ce, "Amma kin ji kunya wallahi, duk saboda wannan jakin mai idanun mujiya, za ki zo ki sa a kawo ni nan gurin a yi ta azabtar da ni? Da Allah ni ban wuri in wuce." Farida ta ce, "Bari in kira Alala sannan," wato direban Haidar. Bayan ya ɗauka suka gaisa, Farida ta ce, "Alale, ga yarinyar nan a gabana, shin ita ce Samar da take yin soyayya da Haidar?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ai Sama ba ta son mai gida, kowa ya sani kuma kima kin san hakan. Ita ma Sama ta san ba ta son Haidar, amma dai tana son Sahib." Kallon Sama Farida ta yi sannan ta ce, "Waye Sahib?" Sama ta ce, "Ki tambayi wanda kike magana da shi mana." "Hello, Alale, waye ne Sahib ne?" Alale ya ce, "Yaron Haidar ne." "Me yake yi wa Haidar bayan na san duka yaransa?" Alale ya ce, "Kawai aike-aike yake yi wa Haidar ne." Dariya Farida ta yi sannan ta kashe waya tare da cewa, "Shegiya, Allah ya rufa miki asiri, da an ce min ke ce kike soyayya da shi, yau da sai an binne ki da ranki." Tana faɗin haka ta yi gaba abinta. Alale bayan ya gama waya da Farida, sai da ya kira Faruk ya faɗa mishi yadda suka yi da Farida. Faruk ya ce, "To yanzu ina Saman take?" Alale ya ce, "Ban sani ba." Faruk ya ci gaba da magana. "Maza maza ka buga Farida, ka ce ka yi waya da Haidar. Ya ce ta tafi da Farida Sama gidanta, zai zo su yi magana." Alale ya ce to. Bayan sun gama waya da Faruk, ya kira Farida ya yi mata bayani. Komawa Farida ta yi, amma Fari aka hana ta tafiya da Sama, saboda akwai sauran da suke jiran kawu ya kawo musu MCAT sannan su sallame ta. Farida ta yi alkawarin cewa duk lokacin da suka buƙaci Sama, su yi mata magana, tana tare da ita domin Haidar ne zai zo. Da kira ka bari ta tafi da Sama tare da sharɗi mai girma. Bayan sun je gidan, Faruk da kanshi ya kira Farida, bayan sun gaisa ne, ya ce a wurin Alal ya amshi lambarta. Faruk ya ce, "Haidar ya ce a faɗa miki cewa kada ki kuskura Sama ta yi miki nisa. Dan idan ya dawo zai ɗauki hukunci mai muni a kanta, saboda ƙaryan da take yi cewa Haidar yana santa. Don haka ki bata kulawa sosai da ta dace. Haidar ya ce soyayya ki za ta rushe, dan ya san idan har baki tsare Sama ba, lalle ba za ki iya kular masa da zuciyarsa ba." Farida ta ce babu damuwa. Faruk ya ce wa Farida ta bashi Sama. Bayan an bawa Sama waya, tana jin maganar Faruk, ta ce, "Faruk, ina Sahib yake?" Ajiyar zuciya Faruk ya yi sannan ya ce, "Bari in baki shi." Murmushi Sama ta yi sannan ta ce, "Yauwa." Da sauri Faruk ya mika Haidar waya cewa Sama za ta yi magana da shi. Murmushi Haidar ya yi sannan ya dafe daidai zuciyarsa yana kallon Faruk. Faruk ya saka wa Haidar waya a kunnensa. A hankali ya ce, "Sama." Dariya Sama ta yi sosai sannan ta ce, "Sahib, ya kake? Ina fatan dai kana lafiya. Ka yi haƙuri don Allah idan na yi maka wani abu. Na san babu wanda ya haɗa munafurcin nan sai Haidar. Kada ka wani samu damuwa, ni da kaina zan kashe banza. Yanzu haka ma ina nan gidan wata jakar budurwarsa, wai zai zo ya yi mini dukan tsiya. Ni kuma ina nan na samu wuƙana ya ana ajiye, yana zuwa zan caka wa banza ya mutu. Kaga daga nan sai mu gudu abinmu ko? Sai ka taya ni gano ahalina, daga nan sai mu yi aurenmu shi kenan, mu kau da matsala. Ko ya ka ce?" Duk maganan nan da Sama take yi, babu inda ta lumfasa. Haka ta yi ta surutu kamar an saka ta karatun dictionary an ce kada ta dakata ta huta. Hawaye ya gangaro daga idanun Haidar, a hankali ya daga idansa sannan ya kalli Faruk. Murmushi Faruk ya mishi sannan ya kusa da shi ya dafa kafaɗar shi amma bai yi magana ba. Sama ta ce ka yi shiru, ko har yanzu kana tsoron Haidar ne? Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Ba na tsoronsa. Amma idan har kina son Sahib, da gaskiya ki janye ƙudurin cikawa Haidar wuƙa. Kada ki manta Sama, Haidar shine gatana, kuma ke ma shine sinadarin rayuwarki." Tab, in ji Sama, sannan ta ce, "Maza Sahib ka tofar da bakin yawo. Allah ya sawwaƙe, Allah ya tsare ni, Haidar ya zama sinadarin rayuwata. Ba gara in mutu in huta ba? Me kake ji Haidar yana da shi? Ka rabu da Haidar, na yi alƙawari zan gina mana rayuwa mai inganci. Ka ce kana so na.
Ka ce ba kai ne ka faɗi kalmar baka sona ba. Faɗa mini in ji daɗi ko zan samu yau in yi bacci mai daɗi, Sahib. Da sauri Haidar ya kare danne daidai inda zuciyarsa take, sannan ya ce ma Sama, ina son ki, ina son ki, ina son ki. Kuma na yi alƙawarin aurenki Sama, ina fatan za ki zama marufar asirina. Murmushi Sama ta yi sannan ta ce, wallahi kuwa, kuma duk wanda ya gege raba ni da kai, sai na kashe banza. Ni ma ina son ka sosai, amma don Allah kada ka bari a sake raba mu da kai, Sahib. Goge hawayen idonsa Haidar ya yi sannan ya ce, kalmar kashe wani Sama ta fita daga bakinki. Dole ki koya wa zuciyarki son Haidar idan har kina son gani na a raye. Idan ko ba haka ba, kawai zan mutu don rayuwata ba ta da amfani. Tsaki Sama ta ja, sannan ta ce, a'a, ka taɓa ganin an haɗa gaskiya da ƙarya? Ko ka taɓa ganin wanda ya ce zunubi yana da lada? Ko ka taɓa ji an ce zunubi da lada ɗaya ne? Yanda ba na son zunubi, haka na tsani rayuwar Haidar. Na tsane shi, ba na son sa. Yanda nake son tarin lada, haka nake son ka Sahib. Sosai kuma nake fatan kasancewa da kai a matsayin miji da mata. A hankali Haidar ya gyara kwanciyarsa, sannan ya ce, to na gode sosai. Ke zama lafiya, zan sa Alali ya kawo miki waya, insha Allah. Murmushi Sama ta yi sannan ta ce, na gode. Haidar ya ce, yauwa, sannan ya kashe wayarsa. Bayan Haidar ya kashe wayarsa, ya kalli Faruk sosai, sannan ya ce, lallai ina da babban aiki a gabana. Murmushi Faruk ya yi, yana so ya gaya wa Haidar magana, amma yana tausaya wa Haidar a halin da yake kai yanzu. Don haka sai ya ce, ka kwantar da hankalinka, komai zai zo da sauƙi insha Allah. Murmushin ƙarfin hali Haidar ya yi, har yanzu hannunsa yana daidai saitin zuciyarsa, ya ce, haba Faruk, wanne komai zai zo da sauƙi? Ni shi kenan haka zan yi ta zama a gaban Sama a matsayin Sahib? Haba, ai kai ma ka san wannan ba mafita ba ne. Faruk dai haka ya yi ta kwantar masa da hankali, tare da ƙara mashi ƙwarin gwiwa sosai akan zai samu nasara a wurin Sama. Sama kuwa bayan ta gama waya da Sahib, sai murna take yi tana jin daɗi. Don yau tana cikin farin ciki. Yanzu ta kauda babbar matsalarta da Sahib, saura matsalarta da kawu da kuma maganar ahalinta. Alali ya kawo Sama waya mai kyau da tsada kamar yadda Sahib ya yi mata alkawari. Babban farin ciki Sama ta yi sosai, sannan Alali ya saka wa Sama nambar Haidar, tare da ce mata ga nambar Sahib ɗin. Ya ce ki kirawo shi, kuma an saka miki kuɗi a wayar. Sama ta yi godiya sosai. Bayan Alali ya tafi ne, Sama ta nuna Farida wayar da Sahib ya kawo mata. Sosai ta yi farin ciki kuma wayar ta yi kyau sosai. Ta kara kallon wayar da kuma kuɗin da ta gani a ciki. Amma wannan ba abin mamaki ba ne, don duk wanda yake tare da Haidar shi ma kansa miloniya ne. Don Haidar baya da baƙin ciki kuma bai san darajar kuɗi ba. Shi yasa duk macen duniya take fatan Haidar ya kasance miji a gare ta. Uwa uba ga ibada. Don lallai miji, namiji mai ibada, abin so ne ga duk wata mace da ta san kanta. Su ma ga mazan haka ne, suna son mata masu ibada. Mika wa Sama wayar ta yi tare da cewa, Allah ya sanya alkhairi. Sama ta ce amin, na gode. Tashi Farida ta yi ta nufi ciki, ta bar Sama a falo. Farida tana tashi ta fara kiran Sahib. Haka suka kasance firarsu sosai, Sama tana cikin jin daɗi da annashuwa, amma Haidar yana cikin damuwa. Ya yi yunƙurin bayyanar da kanshi a wurin Sama, amma yana tsoron abin da zai je ya dawo. Don haka dole ya haƙura, ya ci gaba da firar da Sama, yana kwantar mata da hankali, yana saka ta farin ciki, ita kuma tana jin daɗi. Haka rayuwar Sama da Sahib ta ci gaba da tafiya. Sama tana rayuwa a gidan Farida, Haidar kuma yana can yana jinya a asibiti. Amma yanzu alhamdulillah da sauƙi sosai. Gaskiya don Sahib ya shaida wa Sama cewa cikin satin nan zai dawo insha Allah. Sama tana cikin farin ciki sosai don ji take yi kamar ta jawo satin ya dawo yanzun nan. Dukan da ake far gidan Farida ya farkar da Sama daga bacci. Da sauri ta tashi tana kallon agogo ƙarfe 3:05 na safiya. Sama ta ce, to lafiya ne?
A daidai lokacin da Farida ta fito daga ɗakinta. Farida ta ce, "Sama, maza maza tashi ki ta kanki. Idan har mutanen nan suka kama ki, lallai kashe ki za su yi. Saboda haka ki ɓoye don ni ba zan tona miki asiri ba. Na yi wa Haidar alkawari cewa ba zan taɓa bari wani abu ya same ki ba. Don Haidar ya ce idan har wani abu ya samu Sama, hakika soyayya ta za ta rushe daga zuciyarsa." Sama ta ce, "Haidar kuma?" Farida ta ce, "Sosai ma." Sama ta ce, "Ba dai Haidar ba, idan har saboda Haidar zan ɓoye, wallahi ba zan ɓoye ba, don duk duniya babu abin da na tsana irin Haidar. Da kuma mai irin sunansa." Farida ta ce, "Yanzu ba lokacin nuna ƙiyayya ba ne, ki yi haƙuri ko ba don ni ba. Don Allah ko ba ki ba don Haidar ba ki don ni, ki yi haƙuri kada ki kawo aikin gaba a yanzu." Ci gaba da dukan gidan aka yi kamar za a zazzage ƙofar. Farida da kanta ta ja Sama ta kai ta bayan gidanta ta je ta ɓoye ta a cikin shukoki. Sannan ta dawo da sauri ta nufi ƙofar gidan. Tana isa ta buɗe ƙofar ba tare da ta cewa waye ba. Tana buɗewa ta yi magana cikin yanayin bacci cewa ya aka yi. Ina Sama take? Farida ta ce, "Sama kuma?" Eh. Farida ta ce, "Kada ku ɗauki mutane ‘yan iska mana. Ba jiya da daddare kuka turo aka zo aka tafi da ita ba?" Daga cikin motar ogan nasu ya ce, "Ke, kada ki ɗauki mu iska, uban waye ya zo ya tafi da ita ne?" Farida ta ce, "To ni ya za a yi in sani tunda masu son ganin Samar suna da yawa." Fitowa ogan nasu ya yi daga mota sannan ya zo ya shaƙi Farida, ya fara dukanta babu ji babu gani. Sai da ya tabbatar ta bugu sosai sannan ya ce, "Ina Sama take don kutumar ubanki?" Farida ta ce, "Ba ta tare da ni." Ƙara dukanta ya yi sosai sannan ya galabatar da ita sannan ya ce, "Ina Samha?" Murmushi Farida ta yi sannan ta ce, "Sama ba ta tare da ni." Rage kan Farida ya yi sosai sannan ya buga shi a bango. Farida ta dafe kanta sosai ta ce, "Na ce maka Sama ba ta tare da ni." Kai ku ɗauko mun fetur a mota. Da sauri aka ɗauko masa fetur a mota. Oga ya zazzaga mata. Sannan ya ce, "Ki faɗa mini inda Sama take kafin in kunna miki wuta." Dariya Farida ta yi sannan ta ce, "Na ce maka Sama ba ta tare da ni." Wani ne a cikinsu ya ce, "Oga, lallai ba ta tare da Sama. Ka bar ta kada ka ƙona ta, amma mu tafi da ita." Haka suka ja Farida suka tafi da ita. Bayan sun tafi Sama ta fito daga maɓoyarta. Komawa ciki ta yi, ta ɗauko katon hijabinta da niƙab, ta saka sannan ta ɗauki wayarta, ta fita daga gidan. Kai sai Sama gidan kawu ta nufa, akwai tafiya sosai mai nisa, amma a ƙafa ta ɗebe ta. Tana zuwa ta fara dukan ƙofar gidan, amma ga mamakinta sai ta ga ƙofar a buɗe. Don haka da sauri ta shiga cikin gidan, kawu ta gani yashi a tsakar gida, cikin yanayin maye. Da sauri Sama ta isa kusa da shi, sannan ta fara kiran kawu, kawu, kawu. Kawu ya ce da sauri sannan Sama ta ce da shi, "Kawu tashi don girman Allah buɗe idonka Sama ce." Dariya kawu ya yi, sannan ya ce, "Haba Samha, kin wani tafi kin bar ni, sai tunaninki nake yi." Sama ta ce, "A yanzu na dawo, kuma ba zan sake guduwa ba. Faɗa min su waye suke nema na su su kashe ni." Cikin maye kawu ya ce, "Kin yadda za ki aure ni ne?" Sama ta ce, "Sosai ma, zan aure ka mana." A hankali kawu ya tashi zaune, sannan ya ce, "To mu bar gidan nan yanzun nan za ki gansu. Za su iya zuwa gidan nan yanzu yanzun nan." Da sauri Sama ta miƙe, kawu kuma ɗakin shi ya shiga, bai daɗe ba ya fito da wata jakarsa a hannu, sannan ya ja hannun Sama suka fita daga gidan. Suna fita ta bayan layi suka shiga ba su daɗe da shan kwana ba, motarsu ta yi fakin a ƙofar gidan kawu. Gaba ɗayansu suka fita suka shiga gidan da gudu. Suka shiga cikin gidan suna bincike-bincike, suka yi ta buɗe-buɗe har suka shiga ɗakin kawu. Kalandun hotunan Sama suka gani duk bangon ɗakin, an ba an rubuta "Sama I love you Sama." Duk an wani ba an yi kissing ɗin bangon ɗakin kamar na wata budurwa sabuwar balaga. Wawu ya jinjina kansa sannan ya ce, "Da kyau. Khalifa wato soyayya ko? Kun gani soyayya yake yi da yarinyar nan. Shi yasa ya ɗauke mu waɗansu a jawu ko?" To masu sauraro, A nan za mu dakata a kashi na 10, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 11. Kar ku manta ku yi mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Lafazi TV, mun gode.